Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci mai albarka, al'ummar wannan gida mai masu daraja, masu albarka, manyan malamanmu, manyan shehunanmu, manyan almajirai da ƙananan almajirai da 'yan uwa da abokan arziki, maza da mata, manya da yara, waɗanda muke tare da su a wannan gidan namu mai albarka da ma sauran gidajenmu na WhatsApp, majamu'anmu, da waɗanda muke tare da su a Telegram, da wanda muke tare da su a Facebook, da wanda suke ɗaukan sirrikanmu a YouTube channel. Muna yi kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. To alhamdulillahi, na sake dawowa da wani sirri gagarumi akan mutanen da suke da buƙata, kamar misali a ce babanka ko yayanka ko abokinka ko ƙaninka ko wani mai gidanka ko wata uwar ɗakinka ta yi maka alƙawari, ta ce maka, "Wane, na yi alƙawari zan siya maka mota," ko kuma, "Wane, na yi alƙawari za mu haɗa jari da kai," ko kuma, "Wane, na yi alƙawari zan saya maka mashin," ko "Na yi alƙawari zan samo maka aikin soja ko aikin likita ko aikin malanta, ko kuma zan samo maka wani aiki ko wani muƙami a gwamnati da sauransu, ko kuma wane, na yi maka alƙawari idan watan kaza ya kama zan baka kuɗi naira kaza don ka hidimominka da sauransu." Duk abin da shafi alƙawari, wannan aikin duk abin da shafi alƙawari aka yi maka, an yi maka alƙawari, mutum ya furta da bakinsa cewa, "Wane, na yi alƙawari zan taimake ka da abu kaza, ko zan baka abu kaza, ko za mu abu kaza da kai." Abun da shafi alƙawari kenan. Amma alƙawarin ya kasa cika shi, yau wata kaza ko yau shekara kaza ko yau kwana kaza, amma har yanzu shiru, babu labari. Hasali ma sai kaga shi ba zai kawo maganan ba, kuma kai baka isa ka tinkare shi da maganar ba ka sake kawo masa ita ba, saboda kar ya ga kaman ka dame shi da sauransu, ko kuma ba ka so, ko kuma idan ka kawo masa magana ma ba zai ma kula ba, zai ce maka ma kaman ma ba kai magana ba da sauransu. Kana buƙatan Allah ya tirsasa shi ko ya tilasta shi ya biya maka buƙata, ya cika maka wannan alƙawari da ya furta da bakinsa zai yi. In ya furta da bakinsa, wato kana so dole ya biya maka buƙatar ka, ma'ana ya cika maka wannan alƙawarin. To alhamdulillahi, wallahi al'azimu, ga wani mafita, ga wani sirri da zaka iya jarraba sa akan wannan mutumin, kowaye shi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma kowace ce, ka jarraba wannan aiki a kansa. Da farko za ka samu allon ƙarfe, sannan ka rubuta wannan katimi akan allon ƙarfen, sannan a sa sunan mutumin a tsakiya ko sunayensu a tsakiya. Ko da waɗanda suka riƙe ma kuɗaɗen ka ma suka ƙi biyan ka kuɗin da duk za ka iya wannan aiki a kansu. Sannan sai a ɗaura wannan wato allon ƙarfen a kan wuta, sannan sai a yi wuridin ya ƙaharu, ya ƙaharu 12,000. Duk inda aka yi kafa 1000 za a tsaya a karanta wannan ayar kamar haka: "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan." Kafa 100 za a karanta. Duk inda aka yi kafa 1000 na ya ƙaharu za a tsaya karanta wannan ayan kafa 100 daidai. Haka za a yi kullum har tsawon kwana 7 a jere. To wallahi tallahi billahi al'azimu za a samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. Abin da yasa za ku ji muna rantsuwa na cewa wai in abun na gaske ba sai ka rantse ba da sauransu, muna da dalilai na kai na faɗin na rantsuwar nan. Duk wanda yake son biyan buƙata, malam, nema a wajen Allah, kar ka ɓata kanka lokaci. Nema kai ko wani ɗan uwan naka kake so ya biya maka buƙatar, to gaya wa Allah ya sa shi ya baka, ba sai ka wahal da kanka ka riƙa kai zuwa kana dawowa ba. Za a samu biyan buƙatar nasara dukkan abin da aka sa gaba, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu ne masu sauƙi, ayoyin Alƙur'ani ne da sunayen Allah subhanahu wataala ke bayarwa, kuma kai da kanka ka san kamar yadda faɗa cewa waraka ce, ka sani ba wani abun tantama a ciki, ba wani abun anya abu kaza zai ko ba zai yi ba da sauransu. Abu ne mai sauƙi a matsayin in dai ka yarda da musuluncinka, kai ka san abun da duk aka faɗa gaskiya ne. A jarraba wannan aiki a kai. Sannan ranar Lahadi, ran da aka fara aikin, a yanka zakara. In kana so ka ga buƙatar ka ta biya, kana gama aikin a sati ɗaya kan wani satin ya zagayo ga biyan buƙata. To gaskiya ran da ka fara aikin ka yanka zakara babba, ko ba shekararre ba dai lafiyayye guda ɗaya, ranar Lahadi kenan. Sannan idan Allah ya kai mu ran Litinin, ranar Talata ma sai ka yanka zakara irin wanda ka yanka ranar Lahadin farko, na biyu kenan. Sannan ranar da ka gama aiki Asabar, nan ma ka yanka zakara na uku, makamancin wancan dai guda biyu da ka yanka ɗin nan. A yi sadaka.
Kuma in so samu abuwa ƙananan yara da ba su kai, ba su balaga ba, ba su kai su sayi sabo ba. Insha Allahu rabbi ta'ala, duk wanda ya wannan aiki, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai samu biyan buƙata akan duk wanda ya masa alƙawari kasa cika masa. In Allah yadda wannan sirrin mujarrabi, wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane ba da sauran bayanai da suka shafi asararu ko wani abu da ya gagare shi yake so a masa, duk dai da sauransu da alhamdulillah ƙofa buɗe take. Ga nan waya kamar ka 087080985580 ko kuma 08106928474. Daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda kuka sani da ke Kano ta mai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.